أجناد الكتائب فيهم يذوب لأسياف لهم كل مخيزة تراهم كأن الموت فيهم حياة وأقدامهم خير الورى بتباس إذا ما وديس قد همي ليس قائما مقاما كشفر في الجيوش الأرم فأشجاع الله داهم wa askhahum nafsan lada kulli mag matsaya a nan ko.
أمرمي خلق الله طه محمد مقنمي. نعم. دعا الخلق للمولى فمنه مصدق.
Shi yake cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama da alkhalaqa ya kirawo halitta ga baki ɗaya, halittar Allah ya kirawo su lil maula zuwa ga Allah, duk halittar Allah ya kirawo su. Yawwa, wa bu'ista ila al-khalqi ka fatan, haka ya faɗa cikin hadisi. Manzo Allah yana faɗan abubuwan da Allah ya masa, ya ce Allah ya turo ni gurin halitta ga baki ɗaya. Can kuna ta subhanallazi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nazira. Shi mai gargaɗi ne zuwa ga duk abin da ba Allah ba. Don haka shi kadai ya fara kira shugaba sallallahu alaihi wasallama, aka turo shi gurin halittun Allah ga baki ɗaya, al-insu wal jinnu da wanin suma. Faminhu musaddiqun, haka ne ko?
نعم، فمنه مصدق
Daga ciki akwai wanda ya zamo mai gazgatawa ne, sai gazgata kiran manzan Allah. Yawa, daga shugabannin wanda ya gazgata kiran manzan Allah shine Sayyidina Abubakar Siddiq. Yawa, a mazaje ko a mata kuma wadda take farko ita ce Sayyida Khadija. Duk da malamai sun ce kusan gabaki ɗaya ma ita Sayyida Khadija ita ta fara amsa kiran shugaba sallallahu alaihi wasallama gida da waje. Sannan kuma sai Sayyidina Ali dan Abu Talib ko a cikin wanda suka matasa. Yawa, sannan kuma a cikin bayi kuma sai su Zaidu, sannan kuma kowa dinga biyo baya, kowa dinga haƙƙi zuwa yau. Akwai mai gaskatawa daga mutane da kuma aljanu da wasunsu. Ubangiji ka samu zama daga cikin wanda suka karɓi aiken manzan Allah har kuma mu koma zuwa ga Allah muna cikin masu gaskatawa. Wa minhu jahudun, daga ciki kuma akwai wanda yake jahudun mai kangarewa, shine mai Musa, mai musun wannan kira na Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ne kafirai.
كافر.
Shine kafirun, shine kafirun lam yusallimi, da bai miƙa wuya ba. Allah ka tsare mu.
ففرق أجناد الكتائب فيهم
Dan haka shugaba sallallahu alaihi wasallam farraka ajnadal kata'ib, ya rarraba rundunoni na rundunar yaƙi fihim a cikinsu, sai ya zama taddidin, wato ya rarraba runduna fihim a cikinsu. Wannan runduna an tura su nan, wannan sun tafi nan, wannan sun tafi nan, duk gudun ɗaukaka addinin Allah. Yawwa, haka nan bayan shugaba sallallahu alaihi wasallam sahabbai kuma suka biyo wannan aiki.
يذوب
Sai na Abubakar, shugaba ana koma zuwa ga Allah, aka tashi jeshi Usama suka tafi wajen nahiyar Sham. Yawwa, aka tura wannan sinan, wannan sinan, sai na Umar shi ma ya zo, shi ma ya karɓo haka, sai na Usmanu, sai na Ali, haka duk suka dinga yi wannan shugabanni. Ya zubin la'asiyafin lahum kullu mihzami, dukkanin kansakali ya zubu yana narkewa la'asiyafin lahum saboda takofunansu, takobunan sahabbai.
لأسياف كل
Na'am.
تراهم كأن الموت فيهم حياة.
Ya ce tarahum, kana ganin su ka annal mauta, kai ka ce mutuwa hayatuhum fihim, a cikin ita ce rayuwarsu. Yawwa, in ka gansu kai ka ce mutuwa ita ce rayuwarsu. Yawwa, kamar su sahabbai kamar cewa a cikin rayuwar a nan mutuwar take, a cikin mutuwar kuma kamar rayuwar a nan rayuwar take, saboda yadda su zaga ba su ɗauki mutuwa wani abu ba. Sahabban annabi kenan. Allah saka musu da alheri, Allah ba mu albarkacinsu. Wanda ya bibi tarihin sahabbai zai tabbatar cewa duniya ba taɓa ganin irin sahabban manzon Allah ba. Yawwa, ko a nan wajen kai rayuwar kake so, su ko ba rayuwar suke so ba, Allah da annabi suke so, shahada suke so. Yawwa, jira suke kawai su ga an buga gogen yaƙi an ce a fito, sai ga mutum ya fito. Yanzu in ban da sahabi, ƙuwa da Allah ya ba su, ƙuwar ruhi. Akwai shashin yaƙi da manzo Allah ya fita, mun yi shi a baya a cikin wannan littafi a cikin Sahih Bukhari. Ɗaya daga cikin sahabbai kaga aka yi mar rutsi a kansa, ga rutsa fa kwakwalwar tana buɗe, amma kuma a haka yi janaba ta kama shi.
To wanda yake cikin wannan halin ya tuna ma da wata abama ce, amma a haka yayi mafarki kuma janaba ta kama shi, kuma yi ibo ruwa zai yi wanka ya kwara a cikin ciwon zai wankan janaba. In ban da sahabi malam, saboda kawai Allah suke nufi, manzo Allah suke nufi. To haka sahabbai suke, kaɗan kenan daga cikin halin sahabbai. Wa aqdamuhum, amma mafi gaba-gabansu a cikin fagen fama, ko mafi gwarzonsu, ko mafi nuna shaja'arsu, khairul wara shine shugaban halitta ga baki ɗaya, bita basumi da murmushi kuma.
خير الورى بتبسم
Yawwa, za a tafi yaƙi, ana cikin karken yaƙi amma kuma murmushi ake yi. Sai shugaba za a tafi yaƙi fa, ga abokan gaba sun fito, amma kuma sai a ɗauki iyali a tafi da su. To in ba shaja'a ba, yanzu inda ka san cikin halin tsoro ne, ai ba ka ɗauki mata ka tafi da ita ba ko, saboda nauyi za ta zame ma'ana.
إذا
To amma manzo Allah saboda shi ne mafi shaja'ar halitta, yaƙi za a fita ba, maƙiya ta gaba, maƙiya ta baya, maƙiya ta gefe, ta ko'ina, amma sai a ɗauko iyali, a ɗauko mata kuma a iyali da ita za a tafi wannan yaƙin. A kan hanya ma aure ake yi saboda aminta da Ubangiji. Kai ka san ko ta nan ka san duniya ba taɓa ganin irin annabi ba. Yawwa, yanzu nan ana shiga wani halin tsoro, ai manta ma kake da iyalanka, ko kallonta ma za ta yi in ka shiga cikin wani halin firgi. Yanzu a ce ana wani tashin hankali, ai sai dai ka bar iyalai da mata su zauna a gida, ku zauna a gida, zan ɗan leƙa in gani. To amma nan yaƙi ake yanzu in ka duba gazotul Muraisi da aka yi, sai da Aisha aka ɗauko aka tafi da ita. Kusan duk yaƙunan haka ake ɗauko sai da Ummu Salama, musamman sai da Aisha, haka za a ɗauko su a tafi da su cikin yaƙin. Har aje kuma an to ana kan hanya wani zubin gafa abokan gaba ko ta ina, ha kuma za a zauna a samu waje ma a zauna a gyara waje a kwanta kuma a yi rirrimi kuma a rintsa. Sallallahu alaihi wasallama.
إذا ما وديس قد حمي ليس فاطم مقامك
Shau yake cewa idza ma wadisu qarhami, a yayin da tandiru yayi zafi, nan suna ibara da shi a yayin da wato yaƙi ya kai tsanani, yaƙi ya kai yaƙi, to laisa shafarun ƙa'iman maƙamaka, laisa shafarun babu wani ɗaya da yake tsayawa a inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake tsayawa, babu. A yayin da ake cikin wani tsanani, to babu wani wanda zai tsaya inda shugaba sallallahu alaihi wasallama yake tsayawa, babu.
في الجيشان
Ba shine faɗin mai ashafa ba, kaga yake cewa sai na Ali da yake cewa idan yaƙi yayi ya kai yaƙi, ya ce sai mu dinga laɓewa kuma a bayan shugaba sallallahu alaihi wasallama, nan zan ga da shi kuma muke yin kariya in abin ya fi ƙarfin mu, inji Ali dan Abu Talib. Yawwa, shi yasa zaka ga ai ko ya kunkuna da shugaba sallallahu alaihi wasallama, wato ya halatta wanda har ya riƙe makami a cikin wannan yaƙin takobi ya shiga fagen fama. Malamai sun ce kamar guda 9 ne. Yawa, saboda yawanci din sai yaƙin ya nemi ya karme musu, in manzo Allah ya shiga kuma shi kenan,
ake taya su.
yana shiga kuma shi kenan. Wani zubin in ana cikin yaƙin ma zarbar dabino ce ko ice ne za a ɗauko shi, shi kenan in ya riƙe ta ya girgiza ta sai ba wani, sai ta zama takobi. Sallallahu alaihi wasallama. Fa ashja'u khalqillahi, to shine yake cewa mafi shaja'ar halittar Allah shine Daha Muhammadu sallallahu alaihi wasallama,
طه محمد وأسخاهم نفسا
kuma shine wato mafi wato baiwarsu wajen ransa
إلى كل مغنم.
nan ga dukkanin abin ganima.
نعم
Sallallahu alaihi wasallama, dukkanin wata ganima. Mu tsaya a nan wajen.
نعم.
Alhamdulillah.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Ƙara annabi wasila, ƙara shau karama, jadda rahama ga shai. Allah tabbata waliyan wani siran gare mu, dangogin bala'i Allah ka ije mana, Allah ka mana liɗifi, ka laɗafa mana, kai mana sira, ka rufa mana asiri. Allah ka kiyaye mu, ka sa mu cikin tsarin ka, ba mu lafiya da ba zama lafiya. Jadda rahama ga shai, gafarta mana, gafarta iyayenmu, yin salatan annabi sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Yi kul huwallahu uku da salatul fati. Allah jaddada rahama ga shehi. Ayatul kursi kafa ɗaya. Assalamu rahim. Allah la ilaha illa huwa. Sama ya'lamu ma bayna aydihim. Li'ilafi laqad ja'akum. Ba mu lafiya da zama lafiya. Fatiha da salatul fati. Salamu rahim alim rahim rahim maliki yawmiddin. Salamatu alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina wa ala alihi wa sallam. Salatan biha tahfazuna wa iyalana wa kafatal muslimin min sharri kufar wa ghayrihim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin.